To, part 2, dressing ɗin Kendall Jenner shi ake nufi da taɓarya da zani. Kalli ta kamar wata balbela. Yes, tana da kyau, amma kuma dressing ɗin bai fitting ɗinta ba, so it's giving balbela vibes, so it's definitely not given. Lil Nas kuwa kamata yadda ya juya ɗin a samu ne ɗaka wa ɗan iska duka zai shiga da tayin shi. Ni ba zan ma iya buɗe muku gani ba, ba da ni ba. Sai kuma Billie Eilish, like, Billie Eilish ta yi kyau ba ƙarya, kayan ya karɓe ta. However, kayan ba wani way outstanding kaya ba ne, is just regular. Ba wani abu ne da za a dinga tattauna akan shi ba. Yes, it's just there. Ba wani vibe da yake bayarwa. Wannan shi ake nufi da classic kaya Alhaji, like bai irin overdo ba, kuma bai wani hayaniya ba da yawa, kuma gashi is giving the Met Gala vibe, ya ba da abin da ake so a bayar kayan. Dressing ɗin Penelope shi ake nufi da musulmar Cinderella. Kayan yayi kyau kuma ita ma yayi mata kyau, amma waje na kamar kayan amare, is just regular, ba outstanding kaya ba ne. Kayan da Gigi Hadid ta saka is very outstanding, ba kamar wancan muciya da zanin ba. Ta ɗauko al'adar India ta haɗa da mene, ta haɗa 1 plus 1 ya bata 2, ta san dressing, ta san fashion. Zan ba shi 9 over 10. Na ga mutane da yawa kowa yana cewa wannan kayan yayi kyau, yana sparkling, me da me da me. Ni kuma gaskiya it's giving me Michael Jackson vibe, like yana kama da kama ana stealing din fashion din Michael Jackson, amma da yayi kyau ba ƙarya. Sai kuma wannan gaba ɗaya yana bani vibe ɗin irin bana son zuwa, kamar baka son zuwa waje a ce sai ka je ɗin nan dole, irin baka son nan ka ga yadda ya je kai jama'a. Sai kuma Annalise Keating, wacce ta fito a How to Get Away with wannan film ɗin na lawyer, How to Get Away with Murder, wannan film ɗin. So gaskiya she looks stunning ita ma a nan wajen. Sai kuma Ice Spice, there's no way za ka yi magana akan wannan Met Gala ɗin baka faɗo ita ba. Komanta yayi kyau, kayan yayi fitting ɗinta, gashin ta on fleek, red, komai da komai yayi kyau. Therefore I would give